To madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji ra'ayoyi daga bakin al'umma, kuma yanzu kai tsaye za mu ɗora daga inda muka tsaya. To ka yi bayani kafin muka je karɓa mu ji ra'ayoyin mutane ƙwarai da gaske, yanzu kuma mun je mun dawo, amma ni har yanzu ina nan akan bakana na ganin cewa lallai maza sun fi mata cin amana. Saboda na farko, idan ka duba ita mace tun daga ɗabi'anta da halittanta tana da rauni, tana da kuma tsoro. Ko da za ta yi abu, akwai wanda za su iya yi amma ba su cika yawa ba. Wata tana tunanin me zai je ya dawo, wata tana tunanin idan na yi kaza zai iya zama min kaza, kamar yadda ka faɗa cewa ba a kanta kaɗai ba, har ga 'yan uwanta da 'ya'yan da za ta haifa da sauransu za ta kiyaye. Amma namiji, saboda wannan magana da ake na duk abin da ya ado ne, dama ana masu da iyaye maza ku yi haƙuri da cewa maza ba su da kunya. Saboda haka namiji ba wai wani abin damuwan shi ba ne a ciki. Misali kuma irin cin amanan da ka bayani ɗazu, kamar a tsakanin ma'aurata, mafi yawanci idan ka ga mace har tana iya fita yawon neman wasu mazan, to ka binciki mijinta. Me shi yasa ta a hanya? In ka bincika zaka ga shi ma yana yi, kuma ta iya yiwa ta kama ya fi ɗaya, ya fi biyu, sai ta ga oto tun da dama haka tsarin yake, ai ba wani abu ba ne, kowa ya yi wanda yake so ya yi.
Kin san akwai matar da take cewa da kishiyar gida gwammatar da waje?
Eh, wannan kuma ɓangaren su daban, su kuma ƴan sunnan kishi ne wannan.
To bari ki ji, ai cin amana da kike gani, ina tabbatar miki duk wannan abun, ai ke ma kanki kin faɗa cewar na farko dai ya mace rauni gare ta, sannan kuma har akwai abin da ake cewa duk abin da ɗa namiji yayi ado ne. To ashe kin ga shi cin amana shi bata da illa kenan akan ta mace.
Eh to ko ba
To yanzu misali, bari ki ji, ai na kawo miki hujjoji kusan guda biyar wanda yakan haifar idan mace ta ci amana. To ki kawo min guda biyar wanda idan namiji ya yi ci su take zama cin amana.
Tabbas akwai, kamar wannan da na baka misali, mace ne a cikin gida za ta ɗauko ƙanwarta, mata aure, ta kawo ƙanwarta tana zama da ita. Mijin yana tare da matan kuma yana neman ƙanwarta. A yi shekara da shekaru a haka. A lokacin da yayan ta zo ta fahimci me yake faruwa ko ta kama su misali ran da dubun su ya cika, me kake tunani? Na farko an lalata alakan wannan auren, hujja ɗaya kenan. Ba ai barin gama kawo ma hujjojin, ɗaya kenan, kaga an lalata alakan auratayya. Sannan na biyu, ba za ta ƙara gasgata wani namiji ba a rayuwanta, kasancewa ta yadda da wannan, bata taɓa kawo wannan a ranta ba, shi yasa ta bar wannan yarinyar take zama. Biyu kenan. Na uku, ai barin kai ka. Na uku, zumuncin da yake tsakaninta da yarinyan har abada ya lalace. Idan kuma ma wacce ba ta da iya daura zuciyarta ne, wata na iya yin duk abin da ta ga dama, don wata za ta iya nakasa yarinya ko mata abin da zai iya salwantar da rayuwanta misali. Sannan su kansu 'ya'yan da ta haifa da wannan baban, har abada tana nan tana jin haushin su saboda haushin abin da mahaifinsu ya yi mata.
To bari ki jin ga miki.
Ina ji.
Na ga wannan matsalar. Ba mamaki ke kin yi hasashen abin da zai iya faru ne ko yake faruwa ko zai iya faruwa nan gaba. To ni kuma na gani. Amma ina tabbatar miki abin da ya sa har na san labarin saboda wani dalili ne wanda ba lallai ba ne in faɗe shi a nan gurin. Amma matar da ta tattaro wa'annan abubuwan da kika yi bayani, sai ta ce to wallahi ba za ta tona ba, amma ita kawai alfarmar da take roƙo a gurin shi ya sauke mata. Shi kuma ya ce wallahi ba zai iya sakinta ba. Aka yi ta dago har iyaye suka shiga. Amma ina tabbatar miki an yi shari'a ta fi sau biyar ana zama, wallahi ba ta faɗa abin da ya faru ba, ita ma shi ma bai faɗa abin da ya faru ba.
Ai to dama shi bai da abin faɗa, tunda ita ce aka ci ma amana.
Ai zai iya watakila in ya ga wasa da hankalin ya yawa yana iya cewa a'a, kin ji kawai ni abin da ya faru dan ta gama da wani, ni ko ba wani abu muka yi ba, kin gane? Sai iyayen su ɗau haske. Ai dan ba lalle ba ne ya ce kaza muka yi, amma na iya cewa wai dan ta gan mu ta tafi ko gurin aiki ta dawo ta gan mu tare da wance, shine take zargin kamar wani abu ne ya faru kaza. To bai yi ba hakan, ita ma ko bata faɗa ba. Amma an zauna shari'a ya kai kusan sau biyar akan me ya faru bata faɗa ba. So kin ga inda har hakan yana da illa, wata mummunar illar da ta kai wancan na namijin da ya aikata, wallahi na ga miki da auren ya rabu. Duk da na san ana iya raba auren kamar yadda kika faɗa, amma wata za ta yi tunanin cewar shin wai idan misali ta tafi ina za ta je? Shin wai
A to ai wannan bayani da kake yi kana ba ma maza haske kenan cewa babu damuwa za su iya yi. Dan ba shi sa na ce maka su suka fi cin amana.
Ba abin da nake magana ba kenan. Ai cin amana ko ina yake laifi ne, kuma abu ne wanda bai dace ba, kuma wanda duk aka yi wa shi ma ba zai ji daɗi ba. Ba ki ga ɓarawo ya yi satar abin nan ba, aka zo aka sace, me ya ce? Ya ce ni irin wannan abin ne ba na so.
Mutum ba zai je abin nan ba sai an yi abin nan sannan ya zo ya mutane irin wannan abin. Me daɗin wannan abin, dan Allah dan Annabi? So kin gani gaba ɗaya in kika lura, duk wanda ma yake ai wanzami aka ce wanda ma yake aikata abin da ba daidai ba shi yafi ma kyamar kada a yi masa shi.
Haka ne.
So ina tabbatar miki wallahi cin amanar mace ya fi illa akan na namiji.
To amma wa ya fi yawan cin amana?
Shi ne, su ne matan mana.
Mata sun fi maza yawan cin amana.
Sun fi mata maza cin amana, sannan kuma sun fi jefa su cikin bala'i idan cin amana ta fito.
Gaskiya maza sun fi mata cin amana, ka san dalili?
To ina tabbatar miki, bari ki ji.
Ai cin amana kaga kala kala ne, abinda mata su suke kira cin amana.
Bari ki ji.
Ina ji.
Akwai wanda a nan Rigasa, a nan Rigasa cikin garin Kaduna, wallahi ya je yana wani gurin ne ana tare da shi, shi kuma ba wai abokin shi ba ne ba, maƙocinsu ne. Gida biyu ne tsakaninsu, amma babu wata alaƙa ta abokantaka tsakaninsu da shi. Yana neman yarinyar, ya san shi kuma yana neman yarinyar, amma yana jin labarin cewar wannan maƙocin nasu fa yana neman yarinyar nan, shi kuma har an kai kuɗin gaisuwa a wannan lokacin. To amma ina tabbatar miki da ya yarinyar nan ta nuna ina ita fa wallahi tunda ta yi kan wancan saurayin ba za ta dawo gurin shi ba. Sai ta tara sai ya ƙyale su. Ana taron ɗaurin aure, ina tabbatar miki ya ɗauko gayu.
A zo a yi mene?
Kan mai uwa da wabi. Wallahi kawai in kafar ba za a ɗaura ba. Kawai kafar ka ta kai ka. To ina tabbatar miki daga dai baya wallahi sai da aka yi sallar isha'i a cikin masallaci aka ɗaura auren nan. So kin ga illar cin amanar da ta yi kenan. Budurwa ma fa kenan. Ina kuma ga mata aure.
Eh to wannan illan ne, amma wannan da nake gaya maka abin da yasa ake cewa maza, mu mata muke gani maza sun fi cin amana ko? Bari ka ji Haji Kabiru.
Idan namiji ya ci amanar mace ba za ki ga an samu irin wannan matsalar ba.
Eh to wannan matsala abin da zai biyo baya wannan wani abu ne daban, amma yawan cin yanzu misali abin da mu mata muke kira cin amana.
Amana, mata sun fi maza cin amana kar
Maza sun fi mata cin amana, dalili saboda namiji idan ya tashi nema neman shi, ai kamar matan da suke cewa da kishiyan gida wata gara ta waje, ai ba tana nufin na waje da take kusa da ita ba, ma'ana wata can da bata sani ba. Idan da mutum misali zai yi duk abin da zai yi, mata za su abin ba zai musu ciwo sosai ba, amma abin da ke da ciwo da ya sa mata suke cewa maza sun fi mata cin amana, namiji zai ga duk matan da suke duniya ya rasa wacce zai ce yana so sai kanwaki, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, kuma ya aure ki, ke kina gidan shi lafiyan ki kalau, misali ɗaya kenan, ko kuma sai kawarki. Don me duk sauran mata suna nan, a'a ya rasa sai wacce ta san komai game da ke.
Allah waye ya kawo sakacin mata kwana tun farko?
A ayo ai batun sakaci bai taso, don me yasa shi zai rasa bai ga kowa ba sai ita wanda take kusa da ke zai gani? Ai inda cin amanan take kenan, ka je can nesa ka nemo wata.
Cin amanar ma mafi yawanci ai akwai wanda ke haddasa ta. Misali in wani yayi. Amma ina tabbatar miki wallahi ina tabbatar miki in dai kina neman mace amana.
Kai kana na akan batunka mata.
Mace?
To gaskiya ni ma ina na akan bakana, saboda namiji inda illan take, in namiji yanzu misali ai mace ta san namiji an bashi dama ya auro wasu mata, in ya fita ai bata san me yake yi ba da iya abin da yayi, amma shi idan ya fita yana kyautata zaton tana cikin gida.
Yana kyautata zato, ita ma tana kyautata zaton ya tafi gurin aiki ne. Duka haka abin yake, duka abin haka yake. Yanzu misali, yanzu in na fito ofis misali, matata ta san ina ofis, ko waye tambaye ta za ta ce min ina ofis.
Kai kuma aka ce ina matanka, ina Tana gida.
Zan ce mata tana gida. Kin gani? To amma ke bari ki jin ga miki babbar ma cin amana, barki wallahi ko da mace bata nemi wani ɗa namiji ba. Yanzu ranar nan ina tsaye muna ƙofar gida muna magana da mijin wata mata, ba dan kwali a cikin ta, ba lullubi, ba komai, kawai sai ta turo ƙofar, tana ganin shi ta ce bismillah, sai ta koma ciki.
Wato bata san.